Mu 'yan Najeriya, musulmi da Kiristiyan, ya shugaba Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari, da ainihi sauran dukkanin ainihi shugabanninmu na ƙasa da sarakunanmu da mabiya addinai da na mabiya mabambantan siyasa daban-daban da sauran jama'a dai musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Muna kira ga INEC saboda Allah da girman Allah da zatin Allah, bisa adalcinsu da suka yi alkawali za su yi, su wa girman Allah su bar zaɓen nan kamar yadda aka faro shi, kada a yi cancel nashi. Domin abin da muka lura da shi, da a ce ba don an ga alamar Muslim Muslim ticket zai kai labari ba, da yanzu tuni babu irin wannan kiraye-kiraye. Duk wani bature ko wani baƙa fata ko wani wata ƙabila wanda zai fito talabijin yana ta miyagun maganganu, yana soke-soke, abubuwa ne waɗanda yake an ce siyasa, it is a government by the people, to the people, for the people. Gwamnati ce ta mutane. An yi zaɓen nan an ƙare. Ga wurare da yawa inda ake ganin cewa musulmin ne suke da ƙarhi a wajen, amma an kashe su. Misali Lagos, kuma wanda ya kashe su nan ai ba musulmi ba ne, amma duka an amince an yadda da cewa su suka yi galaba. Amma kawai saboda an ga alamu suna gwada musulmi suke kan gaba-gaba a cikin wannan zaɓe, don haka yasa kowa ke sa baki yana kiraye-kiraye. Kuma NTA ɗin ma in ka kalle su, ka saurare su, ba su cika ma tuntuɓa wanda an musulmi ba, balle a ji ra'ayin mutanen arewa ko musulmin arewa. Sai dai kawai a yi ta tuntuɓa su ƙabilun nan waɗanda Najeriya, duk wanda ya san Najeriya tun 1960, wanda abin nan zamanin mulkin kai, kowa ya san cewa in dai za a tsaya a yi zaɓe, a yi voting tsakani da Allah, wallahi baya da za a yi a gama musulmi da wanda ba musulmi ba wurin ƙuri'a. Yaushe ni da ina da mace huɗu, ina da 'ya'ya sama da 20, wani na da 'ya'ya sama da 30, wani sama da 40, a gama mutumin da yake shi mata ɗaya gare shi da ɗane ɗaya ko biyu, ya bari haka nan, ya shirya ma kai ne family planning. Ya za a yi da ni da shi tsawon shekara 10 a ce kuma masu kada ƙuri'a iri ɗaya za mu samu? Ba za mu zama iri ɗaya ba. Saboda haka muna kiransu, mun yi ta haƙuri tun lokacin da aka ce an kawo Muslim Muslim ticket, ake ana ta jihon musulunci da maganganu da abubuwa. Mun yi haƙuri, mun sa ido. Yanzu kuma an zo an yi zaɓen nan, an ce kada mu fito mu yi magana, mun yi shiru. Yanzu kuma an yi zaɓen nan, an ga alamar musulmi su za su yi galaba a Najeriya, kuma an tashi ana son a soke zaɓe. Dama haka aka taɓa yi, Abiola musulmi ne, Kingibe musulmi ne. To tun wadda an haga cewa sun doshi can ya zaɓe na Najeriya, aka yi sauri aka soke shi. Yanzu kuma gashi ana ƙoƙari a fito da irin wannan tsari irin na wancan. Muna roƙonku saboda Allah da zaman lahiyar ƙasanmu da kuma haɗin kai na ƙasa gaba ɗaya, tunda dai mu dai ba mu muka kawo siyasa ba, Turawa su suka kawo siyasa, kuma da suka kawo ta sun ce siyasa ce wadda majority carry the vote. Kuma an riga an sani, ba sai an yi magana suwa ke da majority ba a Najeriya. Don ma dai an yi sa'a ma kawai an rarraba kanmu daban-daban, ya zama na wa'in gana wanga fati, wa'in gana wanga fati. Inda a ce yanda su ƙasashensu suke haɗe dunkule wuri ɗaya, mu haka muke, ko isa gwadawa amma an isa a yi har wani ya zo ya yi magana. Saboda ka don Allah muna roƙonsu. Na farko muna kira ga a zauna lahiya Najeriya. Duk abin da zai jawo faɗa ko zanga-zanga ko hitina ko tashin hankali, don Allah muna roƙo da kada a yi shi. Na biyu kuma muna roƙon a bar zaɓen ga ya ci gaba, wanda duk Allah ya ba nasara a tabbatar da shi a matsayi ya samu nasara, don muna kiyaye, muna lura da miya na aka nuhi da komai ake son a kai gare shi. Muna roƙon Allah ya ba shugabanni ikon yin adalci da gaskiya da kuma tabbatar da nasara ga wanda duk Allah ya ba nasara. Don farkon siyasan nan masu addu'a sun yi cewa wanda duk alkhairi Allah ya ba shi nasara, Allah shi taimaki musulunci da musulmai. Kullum haka addu'an da ake yi kenan. To yaya kuma Allah ya gwada abin nan so ƙaunar shi da son shi ga musulunci, kuma a dawo a yi ta kawo maganganu ƙabli da ba'adi, ana son In wanda duk yayi magana ma sai a sa wasu marasa ruhin addini, marasa mutunci su bi su ta zagi, su ta cin mutuncin mutane. To babu shakka mu zagi ba shine gabanmu ba, abinda a gabanmu shine mu ja hankalin mutane a bari zaɓen nan ya ci gaba, kowace jiha ta kawo ƙuri'anta, wanda duk ya ci, in ma Peter Obin ya ci, a bari mana a rantsar da shi, in ya so mu ga mina na za a iya muna a cikin Najeriya. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.